Assalamu alaikum masu kallo, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Abin Mamaki. Sai kasance da Haske Alkhairi TV don jin yadda wannan shirin zai kasance, kamar yadda muka saba kawo muku al'adu daban-daban na gargajiya na Najeriya da kuma na wasu ƙasashe. A cikin al'adun Afirka da yawa an yi amannar mayu suna aiki ba sani ba sabo, ba tare da sanin rashin lafiyar da suke haifarwa ba. Turawa da ba za a iya kawarwa ba ne ke motsa su su aikata mugunta, don haka yana da sauƙi ga waɗanda ake zargi da maita. Amma waɗanda ba su da masaniyar fata wani ba shi da lafiya su ɗauka cewa ba da sani ba suka aikata abin da aka jingina musu. Wannan tare da tasiri ba da shawara da azabtarwa a cikin duniyar da mutane suke ɗaukar maita ba da wasa ba. Ya yi nisa don bayyana babban furuci na laifi wanda aka ba da labarinsa sosai a Afirka da sauran wurare kuma waɗanda ba su da wuyar fahimta. Yana da kyau a lura duk da haka cewa idan mayu suka yi imanin cewa su wakilai ne marasa wayewa, wannan gaba ɗaya ba ra'ayin waɗanda suke jin azabar su ba ne. Duk abin da tushen ikonsu da hanyoyi da ake amfani da shi, ana yaba bokaye da masu sihiri akai-akai da haifar da kowace irin cuta da bala'i, cuta har ma da mutuwa da kuma wasu ƙananan masifu, ana sanya su a ƙofofinsu. A sassa da yawa na Afirka da Asiya, an fassara annoba da bala'o'i a matsayin ayyukan maita. Ga wasu candidate takarar da ba su da farin ciki a ƙasashe da yawa waɗanda ba su ci gaba ba, an ambaci irin wannan mummunan tasirin don bayyana aƙalla ɓangaren rashin cin nasarar a jarabawar zaɓe ko matsalolin neman aiki. Membobin wasu ƙungiyoyin addinin Afro-Brazil, alal misali, sun yi amannar cewa rashin aikin yi ba saboda yanayin tattalin arziki ba ne ko kuma rashin taɓuka abin kirki ba, amma ta hanyar maita, kuma suna shiga cikin wani tsafi, shawarwari don magance mugunta. Koyaya takwarorin da da na zamani na Turai, Modernan Afirka na zamani da Asiya waɗanda suka yi imani da gaske game da gaskiyar maita ba su rasa ikon tunani ba. Zaton cewa waɗannan hanyoyi da ba su dace ba kuskure ne na kowa. A zahiri, bayyanannen bayani game da abubuwan da suka faru galibi suna kasancewa ne a layi ɗaya ko haɗuwa, amma suna aiki a cikin fannoni daban-daban kuma a mataki daban-daban. Misali, binciken halayyar ɗan adam ya nuna cewa manoman Afirka da suka yi imani da mayu ba su ba da tsammanin maita za ta ba da lissafin gazawar fasaha a bayyane. Idan gidan mutum ya rushe saboda rashin ingantaccen gini, ba a buƙatar mayu don bayyana wannan. Idan jirgi ya nutse saboda yana da rami a ƙasan ta ko'ina kuma mota ta lalace saboda batirinta ya mutu, mayu ba laifi. Maita tana shiga hoto lokacin da ilimin hankali ya faɗi. Tana kuma bayanin cututtuka da ba a san musabbabinsu ba. Sirrin mutuwa kuma galibi baƙin ciki da bala'in da ba za a iya fassarawa ba ne. To masu kallo, a nan za mu da sa'aya a wannan shirin namu, sai kasance da mu a shiri na gaba don jin yadda wannan al'ada ke ci gaba da kasancewa.